Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Wato faɗin ina zuwa ai domin ransa ya yi masa daɗi ne kawai, kada ya ce na walakanta shi sau biyu, domin kuwa ka san halin ku maza, idan aka yi muku gantsi akan sha wuya wata rana. Ya ce, shi kenan, duk abin da kika yi daidai ne. Suka yi sallama, ta yi masa rakiya. Da komawarta gida sai ta yi wanka ta yi shiri, ta ce wa uwarta za ta tafi wurin Abubakar, yanzu tana komowa. Da fitarta ba ta zame ko ina ba, sai gidan Malam Shehu. Ta iske zaure tinjim ana ta hira, sai ta wuce ciki ta jira shi a soro na uku. Jim kaɗan sai Malam Shehu ya shuri takalmansa ya shiga gida. Duk wuri ya gume da ƙanshin turare. Da jansa yana zuwa sai ta rufe kai. Da shigowarsa sai ya ce, Zainabu kin zo? Don me na aika sau biyu a kiranki kika ƙi zuwa? Zan ci namanki ne? Ta ce masa, ai dama ce ban samu ba. Suka yi gaisuwa. Sannan ya ce mata, abin da ya sa na yi kiranki, na ji labarinki ne, kuma na ji akwai wani wanda kike son sa, amma na sani ba a yi masa baiwa da ke ba, ko an yi masa kuwa ni ina so, sai na ga abin da ya kore ni. Me zai kore ka, kai man mutum ba ne? Mutum na ƙin mutum ne? To ina son ki da aure, ni ma ina son ka, saura ba da aure ba. Don me ba da aure ba? Domin kuwa tun ina yarinya babu wanda nake so tamkar Abubakar, har yanzu ko ina ƙaunarsa. Duk garin nan ɗaya ne wanda bai neme ni ba, amma duk sun ga ba dama sun watsar. Kuma bari in gaya maka gaskiya, kaga dai na sani kai mai arziki ne, Abubakar kuwa talaka ne ɗan uwana. In na aure ka babu yunwa balle ƙishirwa. Saura abu ɗaya, na ji kai mutum ne mai zara. Da yau za ka ga wata tafi ni kyau sai ka ce ita kake so. Kuma ka cika aure aure da yawa. Duk wadda ka aura kuwa idan kuka yi 'yan shekaru ka ga bata haihu ba sai ka sake ta da cin zarafi. Gashi kuma kana da matanka huɗu, dukansu babu wadda bata girme ni ba. Ni ba zan iya kishi da su ba. Ka sani kuwa ba a yin mata biyar balle ka ce za ka aure ni. Ya ce mata, wannan ba magana ba ce, tun da yake na ce ina son ki da aure, idan kina sona ki amsa mini, ni na san yadda zan yi. Ba a saki? Ta ce, oho, tun da yake sakin wata za ka yi ka aure ni. Ni kuma wata rana haka za ka sake ni idan ka ga wadda ta fi ni kyau ka auro ta. Ba haka ba ne Zainabu, abu ɗaya nake so a gare ki, idan dai kin amsa kina so na shi kenan, babu dama. Na baki damar kwana 7, dukkan abin da kika yanke shawara ki komo ki shaida mini, domin in san abin da nake ciki. Wace shawara zan yi? Ai shawara ta kenan. A'a, ke dai ke shawara. Suka yi sallama, za ta fita, ya ce ta dakata masa. Ya shiga gida, ya ɗebo kuɗi da goro ya kawo mata. Ta ce, a'a wallahi ba ni karɓar komai naka. Idan na karɓa aka gani a gida za a doke ni. Kuma duk wanda ya ji tun yanzu na fara karɓar abu daga hannunka, sai ya tabbatar mana da halinmu na mata. Ya ce, ki sani ko ba don wannan magana ba, ni mai baki abin da ya fi wannan ne. Ta ce, na san da haka, amma yau muke da kai baka bani ba. Yayyayi ta karɓa ta ƙi. Ta yi za ta tashi, sai ya kame zaninta ya ce, to idan ba za ki karɓi waɗannan ba, ga wani ɗan abu ƙanƙani ki yi maganin rana. Domin kuwa bai kyautu tsakanina da ke, ki zo gaishe ni ki fita hannu wofi ba. Wato baki darajanta ni kenan ba. Ya sa hannu aljihu ya ɗauko turaren nan da ya cuɗa da magani ya bata. Ta karɓa da ƙyar ta tafi. Da shigar ta gida ta ɗauki turaren ta ba uwarta ta ce, gashi Abubakar ne ya bani, karɓi ki ajiye mini. Da za ta bata ta lakuta kaɗan ta yi bille da shi. Da gari ya waye, Malam Shehu ya aika aka kirawo masa Malam Sambo, ya faɗa masa dukkan abin da suka yi da Zainabu. Sai Malam Sambo ya ce, tun da yake ka ba ta turaren shi kenan, kada ka sake neman ganinta, su da kansu sa aiko a neme ka.
Malam Shehu ya yi masa godiya, ya sake kawo kuɗi ya bashi. Amma Abubakar da ya tafi gidan su Zainabu da kansa, ya sa aka kira ta, ya tambaye ta, gaskiya ne kuwa jiya bayan rabuwar mu kin tafi gidan Malam Shehu? Ta ce, i. Ya ce, yanzu na sani tsakanina da ke rufa-rufa ne, ina son ki faɗa mini a sarari idan ba ki sona. Ta ce, ai ka sani budurwa haja ce, kowa ya gani yana so, kowa kuwa da irin tayinsa, amma mai sayi ɗaya ne, ko da ba a yi mini baiwa da kai ba, kai dai kana tashi na. Sai ya tashi da fushi ya tafi abinsa. Da ya koma gida ya faɗa wa uwa tasa abin da yake tsakaninsa da Zainabu. Uwar ta ce, ai ni ko da na sani ba za ka auri Zainabu ba, domin kuwa tana da masoya masu arziki. Ka sani kuwa komai na duniyan nan ba duka ne ake yi domin Allah ba, sai don dukiya, ka haƙura ka nemi daidai da kai. Ya ce mata, haba iya, in dai ni ɗan mutum biyu ne, sai na rama, zan shiga duniya. Da kona hali, na sani Allah zai taimake ni, amma kada ki damu, ga Audu nan da ƙanwata da kakarmu sun ishe ki zaman duniya. Ni kuwa idan da rai wata rana za ki gana komo. Da ta ji haka ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske, ta rasa abin da za ta ce masa, domin ta sani idan hankalin Abubakar ya tashi ba mai ikon tausa shi. Da maraice sai ya tafi wurin uban Zainabu ya ce masa, abin da ya kawo ni na gani a tsakanina da ‘yarka babu maganar aure, ko ka sani? Gama na ga yanzu dukiya ta buɗe mata ido har ta manta da alƙawarin da ta yi mini. Ina so a kirawo ta a gabana in faɗa mata magana. Ya ce masa, a ina ka ji wannan maganar banza? Dattijo irina zai yi magana biyu? Idan ni ne na haifi Zainabu, ba ta da miji sai kai. Abubakar ya ce masa, a'a, kada ka ce na yi jayayya da kai. A bata wanda ta ce tana so, ai ‘yan mata da yawa. Malam Audu ya kirawo ta ya yi mata faɗa da gaske, har ya ce nan gaba ba za ta sake fita ba sai ran da za a rufa ta a kai ta gidan Abubakar. Ita kuwa ta ce ko an ɗaure mata Abubakar a ƙafa sai ta tsinke, da ta aure shi gwamma ta shiga duniya. Uban ya tashi da fushi ya buge ta ya taka, ya ɗaure, ya ce wa Abubakar, koma gida, Allah ya huci zuciyarka, na yi maganin abina. Abubakar ya ce, to baba, babu komai, sai an jima. Da uwar Zainabu ta ji kukan da ‘yarta ke yi sa'ad da ake dukanta, sai ta leƙo ta ce, me ya faru da zafi haka, kana so ka kashe ta ne? Malam Audu ya ce mata, akan maganar aurensu da Abubakar ne, kin sani dai ba shi yiwuwa a ce na amsa zan ba shi auren Zainabu, sannan ta zo yanzu ta ɗauko mini wai wani Malam Shehu, ta ce shi take so da aure. Idan na bi maganarta, kin sani na ji kunya kenan. Nan gaba babu wanda zai sake mai da ni dattijo. Kowa sai ya yi ta yi da ni, a ce sabili da kuɗinsa ne ya sa na fi son ‘yata ta aure shi. Daga nan uwar ta ce, ai ka sani abin duniya ba a yinsa da ƙarfi, sai da rarrashi da ban magana. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri a rarrashe ta, wataƙila ta komo cikin hankalinta. Amma yanzu idan ka ce za ka yi mata na ƙarfi, ka san halin yaran zamani, wataƙila wannan ya zama shine dalilin da za mu rasa ta ɗungum, babu rai babu girma. Sannan ya kwance ta. Yammar fari sai gidan Malam Shehu, ta ce masa, tun da yake Abubakar ya yi zafin zuciyar tasa, ina so ka fito da zancen neman aure. Da gari ya waye, Malam Shehu ya aika wurin Malam Audu a faɗa masa yana nan yana aikowa akan maganar da suka yi. Malam Audu ya aiko a faɗa masa, ba shi ba dai, sai dai ko alƙali ya ɗora musu. Aka yi jayayya kwanaki da yawa, sannan ‘yan uwa suka taru suka yi wa Malam Audu. Ya amsa tilas ba da sonsa ba ko kaɗan. Malam Shehu ya fito zancen neman aure, aka yi masa baiwa, ya biya waɗansu ramuwa waɗanda yarinya ta ce. A rannan aka sa ranar biki, duka mutanen gari suna ta yi da Malam Shehu don rashin dattakun da ya yi. Ran da za a ɗaura auren ya saki mata tasa ɗaya, da yamma aka kawo amarya, kashe gari aka yi ƙasaitaccen biki wanda ko sarkin galma ba zai yi irinsa ba. Abokansa daga ko'ina suka zo, babu irin abin da ba a yi ba, kowa sai cewa yake yi, tubarkalla, lallai mai arziki yana biki. Sai facaka da kuɗi ake yi, aka kwana ana wasa, sa'an nan aka yi buɗar kai, aka kawo gara, mutane kuma suka watse. Abubakar da ya fita gida bai san inda za shi ba, yana ta yawo har ya zo wani gari wanda ake ce masa Zauna da Shirinka. Garin kuwa na waɗanda suka yi sata ko wani abin kunya ne, suka gudu daga garinsu suka zo suka kafa tasu tunga.
Ba su yin komai sai masha'a. Duk garin daga 'yan bori sai ƙasaitattun ɓarayi, sai matsibbata da karuwai mata. Abubakar ya iso garin, sai ya riƙa jin yizga tana tashi da waƙe-waƙe. Sai ya zauna a gindin wata itaciya yana hutun gajiya har barci ya kwashe shi. Sai wani mutum ya zo ya gan shi yana kwance, ya tashe shi ya ce masa, "Samari, daga ina ka fito?" Sai ya farka daga barci, suka yi gaisuwa, ya tambaye shi ko garin nan da wani shahararren malami? Mutumin ya ce masa, "Baka ji sunan garin nan ba?" Ya ce, "Na ji." Ya ce, "To kaga wani malamin kirki zai zauna a cikin wannan gari? Mu nan ba mu sha'anin komai da malamai sai tsafi da bori." Sai ya ce, "To da kyau, nuna mini babban gidan matsafinku." Sai tafi da shi gidan wani wai shi Tausayinka da Sauƙi. Da aka kai shi gidan ba shi nan. Ya tafi garin wata al'ada kwanansa 3, amma ana tsammanin da yamma zai komo. Ya zauna yana jiransa. Bai komo ba sai tsakar dare. Da ya shiga gida ya kintsa, sai wani dattijo cikin yaransa ya shiga, ya faɗa masa ya yi baƙo tun da hantsi. Daga can sai ya fito, ya sa aka kira Abubakar suka kaɗaice. Da dai Abubakar ya gan shi sai jikinsa ya ɗauki rawa saboda kurjinin da yake gare shi. Suka gaisa, ya tambaye shi abin da ya kawo shi. Abubakar ya ce, "Magana ta da yawa, sai Allah ya kai mu gobe na warware maka zare da abawata." Da gari ya waye, Abubakar ya tafi ya gaida Tausayinka da Sauƙi. Bayan sun gama gaisuwa ne ya ce masa,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.